Mu ba karnukan farautar Faransa ba ne, cewar Janar Abdurrahmani cikin wata hira da aka gudanar da shi a cikin wannan mako da ya gabata. To fa turƙashi. Tun bayan wannan hira da ta gudana dai tsakanin Janar Abdurrahmani da gidan talabijin ɗin Jamhuriyar Nijar ta RTN, al'umma ke sake jinjina wa Janar Abdurrahmani Tchiani ciki da wajen Jamhuriyar Nijar da ma al'ummar Najeriya. A yanzu haka dai mai sauraro, al'umma na sake jinjina da sake nuna goyon bayansu ga Janar Abdurrahmani Tchiani bisa wannan jawabai da ya yi a cikin wannan mako, inda ya bayanai tuƙuru muhimmai masu nuna kariya da kuma yunƙuri na kawo sauyi ga Jamhuriyar Nijar duk iya wuya, da kuma yunƙuri bisa jagoranci da taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar yadda Janar Abdurrahmani Tchiani ya bayyana. To mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali domin jin wata tattaunawa da aka yi da wani bawan Allah, inda ya bayyana goyon bayansa tare da jinjinarsa ga Abdurrahmani, Janar Abdurrahmani Tchiani, inda ya tabbatar da Janar Abdurrahmani Tchiani gwarzo ne kuma cikakke ne, ya haifu mai juyi ne da sauyi da kuma kawo mafita ga Jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Kan dai wato jawabin da shugaban ƙasa ya yi a cikin halussan nama na gida, wanda yakan fito lokaci zuwa lokaci domin ya sanar da al'ummar ƙasa a ina aka kwana kuma a ina wato aka dasa. Ga dai abin da ya faɗi dangane da wannan yini na a rediyo.
Wanga na Fabrairu da muka ciki na shekara 2024. To lalle shugaban kasa ɗauki wata tabi'a yanzu wadda nika ganin ya kamata a ɗan jinjina mishi, saboda tabi'a da ya ɗauka yanzu yana lokaci zuwa lokaci yana hitowa yana yi ma 'yan ƙasa jawabi amsa cikin harshen Faranshi, harshen Hausa da harshen Zabarmanci. Harshe waɗanga namu na ƙasashen mu su ne wanda duka dai 'yan Nijar da duk ƙasashe kowa na magana da su. To kaga na yana waye mu mutane kai, ba sai an yi tarjama ba, ya hito yana ba mutane nashi ra'ayi kuma da ƙasa wada ta kwana wada aiki shi ka taya na ƙasa shi ka taya. Kamar haka nan ne nika ganin wannan abin da ake yi lalle yana da muhimmanci kuma ya kamata a zan jinjina bisa gare shi. Ya yi magana bisa wanda magana da ya yi ni dai abu uku ne ɗan riƙe. Ya yi zance bisa me yasa ƙasa sai waɗanga na Alliance wadda aka ce ma ƙasashen Sahel sun ka hita da sai da yawo, sun kai watsi da harkar sai da yawo. Ya kawo hijoji waɗanda ya ba da dalilin da yasa an ka hita, ya yi ma mutane jawabi bisa gare shi. Wancan kuma na biyu ya kwatanta mana kamar yanzu su ba 'yan amsa sha ta faranshi ba ne. Niger ta ɗauki hanya ta mahita, kuma mahitar za ta yi mu'awala da duk ƙasar duniya kowace iri ce wadda ta kama mata daraja, wadda ta tabbata za ta kama mata arzikin ƙasarsa talaka su yi amfani da shi kuma kowa ya amfani da shi ta taimaka. Ce haka ne yanzu za a yi, ba za su bi ƙasa ba wadda ba ta san daraja su ba, ba ta kama musu daraja ba. Yake to wannan na biyu kenan. Na uku ya yi batun zinariya da aka ce an ƙetara da ita an ta Ethiopia. Kasan an yi ta kucece kucece bisa gare shi, inda aka ce wai kilo wajen 472 na zinariya an ƙetara an ta Ethiopia da shi. Wasu ma har sun ce ba 472 ba, wai ton 23. To an yi bincike, an diba can Ethiopia ba a ga komi ba, nan kuma ba a ga inda sun kabi ba wannan abin. Ya kwatanta ma jama'a ba zancen banza ne, kamar mutane ne masu adawa da gwamnatin su suke so su bata musu suna ga jama'a, su nuna kamar su sun zo ne su yi wani ta'addanci, su yi babakere da arzikin kasa. Ya nuna kamar ƙarya ce ake bisa wannan zancen. Kaji zancen da shi. In ka ɗauki magana waccan ta hita sai da yawo, ka san ita ƙungiyar sai da yawo tana cikin ƙungiyoyi guda uku ga wanda tun lokacin 1980 masu ilimi wanga na binciken ƙasa sun ka gamu aka yi tsari aka ce to a raba abun kashi uku. Kamar su ƙasashe waɗanga namu na wanda aka ce ma Africa de l'Ouest, ƙasashe waɗanga na gabacin mu sun kai ƙungiyar su ƙasa 15 ne. In ka ɗauka ƙasa waccan ta yamma su ma akwai su, da waccan wadda aka ce Africa Central an kai ƙungiya, kamar ƙungiya uku ce ake so su yi aiki na bunƙasa arzikin ƙasa, kamar su zo ana shiga da hita kuma arzikin ƙasa ya zo ya ƙwaru, a samu ma a yi kuɗi tsakanin jiha-jiha. In an ka samu arzikin ya gamu ya bunƙasa na kowace jiha, sai a gamu a yi jiha guda wato Afirka, arzikin ya ta daidai, a samu a hiddo kuɗi namu daidai, kuma haɗin kan mutane su tafi. Da haka nan ne aka ƙirƙira waɗannan ƙungiyoyi wanda ƙungiya sai dawo.
A kwana a tashi waɗanda sun ka ɗauki iko na zamani wanga wanda muke ciki ba su bi hanyar da waɗancan latijin ne wanda sun haka wannan ƙungiyoyi suka ɗauka ba. Sai suka zo suka mai da kansu 'yan amsa shata horon shi, 'yan amsa shata Turai. 'Yan kuɗin da ake biya wanga na cikara ko wanda ake yi na ƙungiya ta bunƙasa, kamar ita ƙungiya ga ta Afirka da waccan sai dawo ba su biya. Ai nasaru sun kai amfani da wannan suka samu suka shiga ƙarƙashin su, suka ba suna ba da tallahi. Kaga su ba ita waccan ƙungiya ta Afirka tallahi, ita kuma ga sai da a ba tallafi. To wanda ka baka tallafi sai abin da ya ga dama shi ka saka. To shi ya kawo wannan. In ka lura duk cikin ƙungiyoyin waɗanga irin na sai da yawo, kaga waɗancan na Afirka wagga ta kudu, Afirka waccan Central da wagga wadda aka ce ma Afirka Austral, babu wannan magana da za a ci ma wata ƙasa mutunci a su su ɗauki wannan. To wannan matsala cikin mu ne wanga an sai da yawo, kuma mu ma wanda suka ɓata tsarin ƴan ƙasashe mutum huɗu ne. Ka ɗauki Alassane Ouattara, ka ɗauki Tinubu wanga na Najeriya, ka ɗauki Patrice Talon, ka ɗauki wannan Dakar wanda aka ce ma Macky Sall. Kaga su hudun ka su ne dan wake guda ne aka ce ka bata miya, sun ka zo sun ka gurɓace ta sai dawo. Yanzu sai dawo ba ta da wani aiki, kamar in akwai wata 'yan matsala cikin ƙungiyar kambacin su kira taro su zamna tsakanin su an Afirka a samu samo matsala cikin ruwan sanyi. A zabura suka sai su tai horon shi can ne aka ba su murni su zo suna cakula harka.
To madalla, abokin aikinmu ya sake tuntuɓa shi, to kowane irin nazari ne suka yi har suka hice daga wato ECOWAS na sai dai yawo domin wato hita kuma da samun inda za su bi.
To sun yi nazari su ƙasashe waɗanga na ƙungiyar Sahel, sun ga dai sun yi hankuri, sun ga dai abin ba zai kawo musu alheri ba, sai suka ce to abin da ya yi gare su su fita dai su da waga ƙungiya su shiga harkokin kansu, tunda dai ƙungiyar za a gama kai da ita ne a cuce su, kuma ba ma yan Afirka ba ne ka ba da wannan murarnin, daga horon shi ne sai su tai horon shi a ba su murarnin shi tubunun da shi da Alassane Ouattara, sai su zo su ce ga abin da aka so a yi, sai a zo a ɗauki matakan ne wanda ba su amfanin komi ga ƙasashen. Shi yasa su sun kai ta sun ka su. To wancan zancen na biyu inda shika batun Nijar yanzu za ta ɗauki hanya ta mahita wadda za ta hidda ta cikin wanga talauci da muke, ya ce ba su ba ya amsa sha ta horon shi ba ne. Yanzu sun ɗauki matakin ne duk ƙasa ta duniya wadda ta san darajar ƙasar mu, wadda ta yarda za ta kama muna ga gari ba ka gari ba ta haka za mu yi da ita, za mu yi harka kasuwanci da ita, za mu yi harkar diplomasiya da ita, za mu yi harkar suhuri da ita. Yace haka ne duk ƙasar dai da za ta ce za ta ɗauki matakan ne da za su amfani 'yan Nijar za su yi aiki da ita, ba ruwansu da wata ƙasa wadda za ta zo ta ce musu ko wata ƙasa can waje dan tana da ƙarin ta ce a'a ga wanda za mu yi mu'amala da shi. Yace babu wannan zancen zance, yanzu Nijar za ta yi mu'amala da ƙasar da zai tun kaga ta cancanta za ta taimaka ma ƙasar ta amfana. Yace su bayan amsa shata ba ne na horon shi ko ta ƙasar Turai ko ta ƙasar Amurka. Su yanzu abin da sun kasa gaba kishin ƙasa na Nijar, abin da zai hidda Nijar cikin matsala da take ciki shine suka aiki da shi. Sun sai da ransu, su bayan ƙasa ne, sojoji bayan ƙasa ne, ƙasa ce sun ka zo su yi ma aiki, ba wani ba sun ka zo ma aiki. Ka ji wannan jawabi da yanzu abin da na gane cikin wannan jawabin da yi.